أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Litinin 23 ga watan Ramadan, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1429, wanda ya zo daidai da 22 ga watan tara shekarar miladiya ta 2008, a wannan masallaci na Alhaji Muhammad Indimi da ke nan jihar Borno a garin Maiduguri, inda muke cikin tafsirin Suratu Hud. A jiya mun kwana akan aya ta 58. Za mu tashi, za mu dawo mu sake karanta ayoyi daga ta 59 zuwa ta 60. Kafin nan za mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyin da muka samu. Wannan yana cewa, ni dai sabon shiga musulunci ne, na sha nonon matata. Da na faɗa wani malami sai ya ce aurenmu ya ɓaci, ta zama uwata tunda na sha nononta. Amma ya ce za a iya gyara auren in na samo rago da 10,000. Ce in na samo rago da 10,000 da man shanu. Yanzu na samu rago ina niyyar kai mishi gida, to sai aka ce in sake yin tambaya, in tambayi malaman sunna. To ka gaba wanda ya shiga musulunci ba da jimawa ba ya san akwai malaman sunna. To kai daga jin wannan tambayar ka san wa aka tambaya, kuma wanda zai ce zai maka gyara ko zai maka fatawa, amma sai ka kara rago da 10,000 da man shanu. Kaga wannan dan 419 ne, ba malami ba ne, dan damfara ne. Kuma Allah ya kiyaye ka da ya ci kuɗinka a banza. Wanda har haka ta faru gare shi babu komai, dan mutum ya sha nonon matarsa, in ma za ta dama masa dawo ya sha, ba wani abu. Saboda haka ba wani wannan baya bayuwa zuwa ga haramci. Dan mutum ya sha nonon matarsa ba haramun ba ne, in har zai iya sha. Wannan kuma ce ni mijina ya kasance yana bin malaman tsubbu, wato bokaye. Ta ce na yi mishi magana akan rashin kyan yin haka kuma ya ji tsoron Allah, amma bai daina ba. To me ya kamata ta yi? To babu shakka wanda yake bin malaman tsubbu yana kan haɗari babba, imaninsa yana cikin haɗari. Domin ko zuwa kawai wajensu ba tare da yarda da abin da suke gaya masa ba haɗari ne, ballantana kuma ya je tare da ƙudurce gaskiyar abin da suke faɗa masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ata kahinan fasaddaqahu fima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Hadisi ne sahihi, yana cikin al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani, riwayar Abdullahi ibn Mas'ud. Wanda duk ya je ga dan duba, ga boka wanda zai gaya masa abin da zai wakana ko ya wakana shi bai sani ba, to wannan ya kafircewa abin da aka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin a cikin abin da Allah ya saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ayoyin da suke cewa babu wanda ya san gaibi sai Allah. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun.
Ubangiji ya ce ka gaya musu babu wanda ya san gaibi, waɗanda ke cikin sammai da waɗanda ke cikin ƙasa, ba wanda ya san gaibi sai Allah. Kaga wannan aya ce wacce take tun wato Ubangiji ya riga ya yanke hukuncin cewa babu wanda ya san gaibi. Kaga wani ya zo ce zai gaya maka abin da zai kasance tare da kai kuma ka yadda, to babu shakka inda ka yi imani da faɗar Allah ɗin ba za ka yadda ba. In kuma har ka yadda, to ka ƙaryata Allah kenan, akwai wanda ya san gaibi. Shi yasa annabi ya ce wanda ya je ga boka ya tambaye shi kuma ya yarda da abin da yake faɗa masa, to wanda ya kafirce abin da aka saukarwa annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga mutum mace musulma ta ci gaba da zama da wanda akwai tantama cikin musulunci sai yana da hadari ƙwarai da gaske. Ta bi hanyoyi na ta ga yadda za ta ganar da shi ya fahimci abin da yake kai hadari ne. Idan hakan ta cutura, to ta kai maganar ga manyanta domin zama da shi hadari ne. Ce menene hukuncin daga sautin mata da suke yi lokutan sallar magariba da isha'i? Wai suna kafa hujja da sallu kamar ra'aytuni usalli. Ban san wani irin daga sauti yake nufi ba. Yana nufin in suna sallah a gida suna daga murya ana ji, wanda suke cikin gida suna ji, ko a'a ina ne ban gane ba, tunda galibi masallatai ba mata ke limanci ba, ballantana a ce sun daga murya. Tambayar tashi dai bata fito ba. In a gida ne haka mace ta yi karatun Qur'ani yadda za ta ji yadda kanta da wanda yake kusa da ita, babu komai. Amma in a waje ne haka, kamar a gurin da yake akwai mutanen da suke ba maharramanta ba, to baya dacewa ta daga muryarta a gurin, domin muryarta za ta iya zama fitina. Wannan kuma ya ce yana tare da matarsa wajen shekara 2, mahaifinsa ya ce ya sake ta, bai kuma san dalili ba. Sai dai ya ce abin da ya kula shi mahaifin nata baya son shigar sunna da take yi, wato shiga ta hijabi da take sawa, shi ne dalilin da ya sa yake matsa cewa a sake ta. To babu shakka duk da iyaye suna da haƙƙi a musulunci babba, wanda haƙƙinsu ya ɗara haƙƙin kowa da kake tare da shi. Haƙƙin iyaye yana da girma, ko ba musulmi ba ne haƙƙinsu ɗin yana nan, ka ci gaba da yi musu biyayya da musu ɗa'a, amma ɗa'ar da ba za ta shallake shari'ar musulunci ba, ba za ta ƙetare iyaka ba. Inda duk za ka ƙetare iyaka to bai halatta ba. Ɗa'ar da za ka saba wa Allah ko ka yi musu ɗa'a ka cutar da wani marar laifi, to wannan ɗa'ar ta ƙetare haddin Ubangiji. Akwai hadisi na Abdullahi dan Umar, lokacin da mahaifinsa Umar ya ce da shi ya saki wata mace da yake so. Ya je ga manzo Allah cewa gashi babansa ya ce ya saki wata mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce talliqha wa ati' abaka, sake ta kai wa ubanka mahaifi biyayya. To shin za mu iya kiyasta kowane mahaifi akan Abdul akan Umar? Za mu iya wannan? Umar, kamar yadda kowa ya sani a tarihi, mutum ne mulham. Ubangiji yana masa ilhama. Cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda Ubangiji yake masa ilhama irin Sayyidina Umar. Ya hango abu ana zaton kamar ba daidai ba ne, kuma haka din ne daidai. Kun ga kissoshinsa da suka kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, maganar hijabi, maganar asra Badar, maganar law ittakhadna maqam Ibrahim musalla, duk Sayyidina Umar ne yayi wannan. Kuma da ƙarshe Alqur'ani ya zo ya ce na Sayyidina Umar din shine daidai. Kaga mutum ne mulham, mutum ne muhaddath. Inna mimman kana qablakum muhaddathun fa in yakun fi ummati fa Umar. A cikin waɗanda suka gabace ku akwai waɗanda Ubangiji ke wa ilhama. To in har akwai wasu a cikin wannan al'umma, to Umar fa yana cikin su. Saboda haka wannan yana daga cikin falalar da Umar yake banta da ita. Shine wanda zai hau kan mimbari yana huɗuba, sai kawai a ji shi yana asariyatul jabal, asariyatul jabal, asariyatul jabal, yana kiran wani kwamandan yakinsa da ya fita yaki. A je yana kiran sunansa yana cewa ka yi gurin da dutsen nan yake, ku yi nahiyar da dutsen nan, ɓangaren jihar da dutsen nan take. Ƙarshe sai ga mai bishara ya zo daga fagen yaƙi, ya zo ya samu sahabbai da Sayyidina Umar, ce musu an yi nasara.
Saboda ana cikin yaƙin sai aka ji wata murya tana tashi sama, ana cewa me ɓangaren da dutse yake, me ɓangaren da dutse nan, muna yin inda duwatsun suke, sai kuma Allah ya ba mu nasara akan kafirai. Kaga wannan yana daga cikin karamomi na Sayyidina Umar. To shin kowane uba shi ma za a iya kiyasta shi da Sayyidina Umar a ce ya tirsasa wa ɗansa sai ya saki matarsa mai biyayya, mai da'a, mai ƙoƙarin kiyaye dokar Allah, ba wani kuma laifi ta yi ba? Babu shakka akwai cutarwa a ciki, akwai cutar da ita, akwai cutar da 'ya'yansu ma watakila in suna da 'ya'ya. To a irin wannan ba a cewa za a kiyasta shi da Umar kawai da ka zo ka an yi fatawa kawai wani ya ci je ka sake ta. To akwai iyayen da ba ma sa son ɗansa ya zauna da kowace irin mace. To shi wannan ya za ka yi kenan? Ɗan ka haramta masa aure kenan. Duk sanda uban ya aure, uban ya ce sake ta, duk sanda uban ya ce sake ta. Kaga irin wannan ƙoƙari za a yi a samu waɗanda suke uban yana jin maganar su, yana girmama su, a nuna musu cewa hakan da yake buƙata ba daidai ba ne. Kuma in yana tsammanin in yana da wani tuhuma da yake wa yarinyar, to ya faɗi abubuwan da yake tuhumarta da ita ce. In kaga kamar irin wannan ne magana tana sa hijabi, sai ta daina sa hijabi sai ya ji daɗi, kaga ba za a yi mata, ba za a yi biyayya a nan ba. Saboda haka yana daga cikin abin da wasu da zarar irin wannan ta faru sai a ce a sake ta saboda biyayya ga iyaye. To biyayya ga iyaye, na'am, wani abu ne babba a musulunci, amma kuma yana da hudud, yana da iyaka. Ba za a yi ma iyaye biyayya ba cikin abin da zai cutar da wasu. Akwai cutarwa gare ta in tana da 'ya'ya, akwai cutarwa ga 'ya'yanta. Wannan ba za a ce a yi wa uba biyayya ba ita ta cutu, wannan ba daidai ba ne. To waɗannan dai su ne tambayoyin da suke a hannuna yanzu, da fatan Allah ya mana gamdakatar. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد. وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة. ألا إن عادا كفروا ربهم. ألا بعدا لعاد قوم هود.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa tilka ad, waccan ƙabila ce ta adawa, jahadu bi ayati rabbihim, sun yi jayayya da ayoyin ubangijinsu, wa asaw rusulahu, suka saba wa manzanninsa, wattaba'u amra kulli jabbarin anid, suka bi al'amarin ko umarnin dukkan wani mai nuna isa kuma mai taurin kai. Wa utbi'u fi hadhihi ad-dunya la'ana, aka bibiye su da la'ana a wannan duniya, wa yawmal qiyama, haka nan da kuma ranar gobe kiyama. Ala, ku saurara, inna adan kafaru rabbahum, lalle adawa sun kafirce wa ubangijinsu. Ala bu'dan li adin qaumi hud, ku saurara, wato nisan rahama ya tabbata ga adawa waɗanda suke su ne mutanen annabi Hudu. Wannan ta'aliki ne Ubangiji yayi bayan ya gama babu bayanin ko kissar annabi Hudu alaihi salam da mutanensa, da irin taurin kai da girman kai da hatsabibanci da suka nuna da kangarewa, da yadda Ubangiji maɗaukakin sarki wato ya kama su da ukuba su, ya azabta su, ya halaka su halakarwa ta gaba ɗaya. Wa'azin annabi Hudu bai amfane su ba, sun ci gaba da bauta ma wani ba Allah ba, sun ci gaba da taurarewa manzannin Allah. Ubangiji yake ta'aliki akan wannan kissa din, ake ba mu a dunkule dalilan da suka sa abin da ya faru ga adawa ya faru gare su. Allah ya ce wa tilka ad, kun ga tilka ismul ishara ne kuma na mu'annath, sannan kuma lil ba'id. Yana tilka din tana koma zuwa ga kissa ko tana koma zuwa ga kabilar ita kanta, kabila mu'annath, tilka qabilatu ad. Sannan kuma ismul ishara a nan yana da wani madluli, wato ka duba yadda Ubangiji ya baka labarin su, yana gama ba da labarin su ya ce waɗancan adawa ne, wato al'amarin su ya riga an yi su ya wuce, ya zama da wani abu ne ya yi nesa da kai, kamar ba a yi su ba, kamar an yi ruwa an ɗauke. Tilka adun Jahadu bi ayati rabbihim, sun yi jayayya da ayoyin ubangijinsu. Dalili na farko da Ubangiji ya halaka su a kansa, jahadu bi ayati rabbihim, sun yi jayayya, sun karyata ayoyin Ubangiji, sun karyata wa'azin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabinsa Hudu da shi, sun karyata dukkan mu'ujizozi da Hudu ya nuna musu. Sannan wa asaw rusula, sun saba wa manzanninsa. Kaga Allah ya aika musu annabi Hudu ne ya yi musu wa'azi, suka karyata shi, amma Ubangiji ya ce sun karyata manzanni, san saboda wanda ya karyata manzo guda ɗaya kamar ya karyata duka ne, saboda duk abin da wani manzo ya zo da shi na tauhidi shine abin da ɗan uwansa shi ma ya zo da shi, babu bambanci. Idan har an karyata annabi Hudu, to daidai yake da karyata Nuhu, daidai yake da karyata dukkanin manzanni gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya ce wa asaw rusulahu, bai ce rasulahu ba, domin karyata Hudu daidai yake da karyata dukkan manzanni. Shi yasa a wata aya Allah ke cewa kazzabat adun mursalin, adawa sun karyata manzanni. Haka Ubangiji ya ce sun karyata manzanni, saboda karyata ko daidai yake da karyata sauran manzanni din. Wannan dalili na biyu da Ubangiji ya halaka su. Na farko kafircewa ayoyin Allah, na biyu sabawa manzanninsa ko sabawa manzansa annabi Hudu da ya aiko, na uku kuma wattaba'u amra kulli jabbarin anid, suka bi wato umarnin kowane mai nuna isa da kasaita a cikinsu, anidin wanda yake mai taurin kai, mai tsaurin kai. Wato Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana daga cikin abin da ya jawo musu kafircewa Allah da ayoyinsa da manzanninsa shine biyayya ga waɗanda suke da ɗaukaka da manyan gari. Fa kuka kula duk irin tattaunawa da annabi Hudu ya yi ta yi, manyan garin suke faɗa, ba a gaya mana abin da ƙananan ke faɗa ba. Manyan garin suke jayayya da shi, suna faɗa masa duk abin da suke faɗa masa, cewa su ba su yadda da shi ba, bai zo musu da wata hujja ba, ba wanda suke bin sa sai kaskantattu, kaza kaza kaza. Ga duk manyan garin suke wannan magana. To su kuma waɗanda suke mabiya ba sa tsayawa su yi tunani lokacin da suke ji ana faɗar maganar da ake faɗa, sai kawai su yi biyayya. Da Ubangiji ya tashi halakawa bai halaka su shugabannin kadai ba, sai ya halaka shugabannin da waɗanda suka yi masa biyayya. Sai ya ce wattaba'u amra kulli jabbarin, suka bi umarni na kowane mai taurin kai, mai nuna isa, jabbar wanda yake nuna isa, mai nuna kasaita, mai nuna shi ya fi ƙarfin kowa, shi ya fi gaban kowa ya tsaya a gabansa. Kuma anid wanda yake taurin kai, duk abin da aka gaya masa baya shiga kwanyarsa. Allah ya ce to bayan an yi wannan, Ubangiji ya ce wa utbi'u fi hadhihi dunya la'ana, aka bibiye su da la'ana a wannan duniya har alkiyama ta tashi, haka ake karanta abu. Ubangiji ya saukar da la'ana ga adawa saboda abin da suka yi, har alkiyama tashi kuma karanta wannan la'ana ake. Ala bu'dan li'adin qaumi Hud, kaga la'ana ce, kuma har alkiyama tashi karanta ta ake. Sannan wa yawmal qiyama, da ranar gobe kiyama, can ma za su gamu da la'ana ta Ubangiji, wanda ita ce nesantar da su daga rahamar Allah, a tsunduma su cikin azabar da ba za ta yanke ba. Ala, Ubangiji ya sake kiran mutane, ya sake jan hankalin masu sauraro. Inna adan kafaru rabbahum, ya ce lalle adawa fa sun kafirce wa ubangijinsu, sun kafirce wa ubangijinsu. An yi amfani da kalmar rabbahum a cikin waɗannan ayoyi, duk ba a yi amfani da kalmar Allahu ba. Aka ce wa tilka adun jahadu bi ayati rabbihim, ba a ce bi ayati Allahi ba. Aka ce ala inna adan kafaru rabbahum. Amfani da kalmar rabb domin a ƙara nuna maka munin abin da suka yi. Wato Ubangiji, don kalmar rabb tana nuna wanda ya ni'imta, ya halicce ka, ya ni'imta ka, ya ciyar da kai, ya baka rayuwa mai kyau, ya baka lafiya, shi ne ar-rabb. To Ubangiji dai ya yi musu wannan, shi ne duk ya ba su abin da suke takama da shi na ƙarfi, ya ba su abin da suke takama da shi na ni'ima, amma wannan bai sa sun yi imani da shi ba. Kaga wannan yana ƙara fito maka da munin laifin da suka yi. Ala bu'dan li'adin qaumi Hud, ku saurara, nisan rahama ya tabbata ga adawa qaumi Hud, mutanen annabi Hud. Don a ƙara fito maka da adawa din, wasu suna cewa adawa biyu ne, akwai adawa akwai kuma adawa adu iram. To amma duk ɗaya ne, babu adu iram, duk adawa adawa ne, ba wasu adu iram da kuma wanda ba adu iram ba. Na'am.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ila samuda akhahum salih, kuma mun aika wa samudawa ɗan uwansu Salihu. Kala ya qaumi ibudullah, ya ce ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abun bautawa da gaskiya sai shi. Huwa ansha'akum min al-ard, shi ya kirkiri halitta ku daga ƙasa, wasta'marakum fiha, ya sanya ku masu raya ƙasa ne a cikinta. Fastaghfiruhu, to ku nemi gafararsa, thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa gare shi. Inna rabbi qaribun mujib, lalle Ubangiji na kusa yake da mai kiransa, mai roƙonsa, mujibun kuma mai amsa addu'a sani. Wato Ubangiji ya kawo kissa ta uku bayan kissar Hudu, sai kuma aka kawo mana kissar Samudawa. Samudu, kamar yadda malaman nasaba da malaman tafsiri suke faɗa, Samudu suna daga cikin 'ya'yan Sam ɗan Nuhu, wato nasabarsu tana tikewa ga Sam ibn Nuh, wato suna daga cikin al'arabul ariba, larabawa zalla. Kun san akwai al'arabul ariba, akwai al'arab al-musta'riba, akwai larabawa zalla, akwai larabawan da zama larabawa suka yi. To irin kabilar Jurhum duk suna daga cikin, irin Kahtaniyun duk suna daga cikin larabawa waɗanda suke al'ariba. Quraishawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga cikin su suna daga cikin al'arabul musta'riba, inda nasabarsu tana tikewa ne ga Annabi Isma'il alaihi salam. Da Annabi Isma'il alaihi salam, babansa Annabi Ibrahim, Abraniyanci suke yi, amma dukkan su dai suna nasabarsu tana tikewa ne ga Sam ibn Nuh, wato Samiya ne. To Samudawa suna daga cikin al'arabul ariba, kuma sun zauna a gurin da ake ce masa a yanzu Mada'inu Salih. A yanzu sunan gurin kenan. A wancan lokacin akan kira shi Alhijir, akan kirawo shi Wadil Qura. Guri ne wanda yake tsakanin Hijaz da Sham. A nan suka zauna, har yanzu ana wucewa ta inda suke har yanzu wannan Mada'inu Salih. Har yanzu ka samu ka je ƙasa ta Saudiya, in kai mai sanya wace wace ne, za a kai ka Mada'inu Salih. Mada'inu Salih suna arewacin Madina, wato hanyar Tabuka, can za a bi da kai a kai ka Mada'inu Salih. To anan suka rayu. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa ya wuce ta inda suka rayu da ma kufan wasu abubuwa nasu, duk da cewa akwai shakka abubuwan da ake gani a ce na Adawa na Samudawa ne. Dan zaka je ka ga duwar watsu an farfasa an yi ɗan ɗakuna. To amma yadda kissar wato Samudawa take da irin girman jiki da Ubangiji ya ba su da girman abin nan, zai yi a ce wannan shine gidajen da Ubangiji yake faɗa wa tanhitunal jibala buyuta. Domin wannan kamar haka 'yan akurki suke, ba za ka iya tsayawa a ciki ba, sai dai ka shiga ka zauna, kamar kogo ne haka, amma dai a dangane rarakewa aka yi. To wasu suna ganin daga baya aka yi wannan rarakar, wasu kuma suna ganin a'a, nasu ɗin ne, Allahu alam. To waɗannan su ne Samudawa. To Samudawa sun zo sun gaji abinda Adawa suka bari bayan Allah ya halaka Adawa waɗanda suka ƙaryata Annabi Hudu, ya tseratar da waɗanda suka yi imani da Annabi Hudu cikin Adawa. Su kuma suka ci gaba da raya ƙasa bayan sun Ubangiji ya kuɓutar da su, bayan komai ya lafa, suka ci gaba da raya ƙasa, suka ci gaba da hayayyafa. Saboda haka kaga a ɗabi'ance za su ci gaba da tafiya ne akan musulunci, akan aƙida, tunda su masu imanin su suka yi saura. To har ya zama da sun raya ƙasa, sun yawaita, sun yi zurriya, sun yaɗu a ko'ina a duniya. Sai kuma ya kasance wannan tauhidi ya fara rauni, wanda shine daman ɗabi'a. Shaidan, in Allah yana aiko da manzanni, shi ma shaidan yana yin nashi. Idan tafiya ta yi tafiya, shi ma yana ta kamfen, yana ta kamfen, har sai a fara gujewa tauhidin, a fara tsanarsa, a fara ma bauta ma wani ba Allah ba. To shikenan sai Ubangiji ya turo kuma wani annabi. Don haka Adawa Sun zo su abin da Samudawa sun maye gurbin Adawa. Wazkuru in ja'alakum khulafa'a min ba'di 'ad wa bawwa'akum fil ardi tattakhiduna min suhuliha qusuran wa tanhituna al-jibala buyuta fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Fadhkuru ala Allahi wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Ubangiji yake cewa ku tuna, wato Annabi Salihu yake ga musu, ku tuna lokacin da Ubangiji ya sanya ku, ku kuka maye gurbi bayan Adawa, wato ku kuka maye, kuka zama halifofin Adawa. Wa bawwa'akum fil ardi, ya kuma ba ku zama a cikin ƙasa, tattakhiduna min suhuliha qusuran, inda yake jigawa ce sai ku gina manya-manyan gidajen ku da kuke zama, wa tanhituna aljibala biyuta, duwar watsu kuma sai ku dinga sassaƙewa kuna yin gidaje. To ku tuna ayoyin Ubangiji, ku tuna ni'imar da Ubangiji ya muku, kar ku zama kuna yin barna a bayan ƙasa. To kaga ashe sun zo sun gaji abin da Adawa suka bari, sannan sun ci gaba da gina duniya. A wancan lokaci akan ce in mutum yana da hali gida biyu yake yi, akwai gidan da yake zauna lokacin zafi da wanda yake zama lokacin ɗari. Idan lokacin zafi ne to sai su zauna a cikin buyut alqusur da Ubangiji ya faɗa, wanda za su gina a fili, wanda kuma in lokacin zafi ya zo sai su koma duwar watsu, wannan gidajen da suka sassaka. Saboda haka wanda yake da hali gida biyu yake yayi a suhul, yayi kuma a cikin duwar watsu. To shine Annabi Salihu yake cewa ku tuna wannan ni'ima da Ubangiji yake yi muku, kada ku yi barna a bayan ƙasa. To shine Allah ne yake gaya mana ya aiko shi zuwa ga Samudawa, yake cewa i'budullah ya qaumi, ya ku mutane na. Kamar yadda muka yi dai ta faɗa, inda duk ya qaumi ta zo alama ce ta cewa yana so ya jawo hankalinsu su fahimci cewa ba cutar da su zai yi ba, shi nasu ne, su nashi ne. Ya qaumi, ya ku mutane na, i'budullah, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghayruhu, ba ku da wani abin da za ku bauta ba Allah ba. Kaga wannan dama shine jigon da'awar kowane manzo da Allah ya turo, shine a bauta wa Allah shi kadai, kada a haɗa wani da shi, wanda shine tauhidi. A mayar da duk al'amari wanda yake haƙƙi ne na Ubangiji zuwa ga Ubangiji, ka a ɗau haƙƙin wani a bama wani, ka a ɗauki wani a bashi matsayin Allah. Wannan fa shine abin da duk annabawa suke faɗa, e ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Kaga babu bambanci tsakanin abin da Annabi Nuhu ya faɗa, abin da Annabi Hud ya faɗa, gashi shine abin da Annabi Salihu yake faɗa. Sai yake cewa huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha, yake kafa musu hujja akan su bauta wa Allah shi kadai, sai ya mai da su zuwa ga rububiyya. Wanda ba mun ce duk wanda ya yarda da rububiyya in dai mai hankali ne ya kamata ya yarda da uluhiyya ko rububiyya, ka yadda ayyukan da Ubangiji yayi shi yayi su, kuma mai wannan aikin shi ya kamata a bautawa. Wannan shi ita ce rububiyya, ka yadda duk ayyukan Allah nashi ne. To kaga wannan da yake faɗa musu cewa huwa ansha'akum min al-ardi, alama ce da take nuna cewa sun yadda Ubangiji shi yayi su, Allah shi yayi su, amma kuma suna bauta ma wasu abubuwan da suke bauta ma Allah. Sai ya ce huwa ansha'akum min al-ardi, shi Allah shi ne fa ya kirkire ku daga ƙasa. Malamai suka ce daga ƙasa ko dai ana yana yi musu ishara zuwa ga asalinsu, tunda asalinsu daga Adamu ne, Adamu kuma daga ƙasa aka halicce shi. Ko kuma a'a, yana ishara ne zuwa ga cewa daga ƙasa domin an halicce ku ne daga ɗigon mani. Ɗigon mani ɗin nan kuma abin ne da yake samuwa ta hanyar abincin da kuke ci. Abincin da kuke ci kuma daga ƙasa ake noma shi. Kaga kamar kuma ɗin daga ƙasar da aka same ku. An sha'akum min al-ardi. Su malamai suka ce ya kawo musu wannan hujjar kuma aka jingina halittar su zuwa ga ƙasa, domin a lokacin babu abin da suke takama da shi irin gine-gine da kuma noma. Abin da suke takama da shi kenan noma da shuke-shuke da dashe-dashe da gyara a wato bayan ƙasa ta hanyar shuke-shuke da samar da amfanin gona. Wannan shine abin da suke takama da shi. To Ubangiji shi ya halicce ku daga wannan ƙasar da kuke takama da ita, shi ya fito da ku daga ciki, shi ya ba ku damar raya wannan ƙasa ɗin. To shi da Allah yake cewa wasta'marakum fiha, sannan kuma ya sanya ku masu raya ta ne, suna raya ƙasa ta hanyar noma, ta hanyar shuke-shuke, ta hanyar haƙa wato ƙoramu inda ruwa yake gudana. Ubangiji duk ya ba ku wannan. To kaga wannan duk ni'ima ce da Ubangiji ya muku. Wanda ya ni'imta ku irin wannan ni'ima ya kamata a ce shi kaɗai kuke bautawa. Bai kamata ku bautawa abubuwan da Ba za su amfane ku a duniya ba, ba za su amfane ku a lahira ba, ba za su cutar da ku ba, za su amfanar da ku ba. Ku kanku kun san cewa abubuwan nan duk da kuke ciki na ni'ima, waɗannan su suka abin da Allah shi ya baku, ba waɗannan gumakan ba. To saboda haka yake musu hujja da ni'imar da suke ciki don su bauta wa Allah shi kadai. Fastaghfiru, dan haka ku nemi gafararsa. Wato tunda har ya muku wannan ni'ima, ya kamata ku nemi gafararsa, ku tuba daga abin da kuke yi ko kuka yi a baya na laifuffuka, Allah ya yafe muku. Thumma tubu ilai, sannan kuma ku tuba zuwa gare shi, kar ku kuma komawa cikin abin da kuke yi na laifi. Inna rabbi qaribun mujib, ubangiji na qaribun, kusa yake, mujibun, mai ansa addu'a ne. Qurbullahi min abdihi qurbuhu bi ilmihi wa laysa qurbuhu bi dhatihi. Ubangiji yana kusa da bawansa ma da iliminsa, da taimakonsa, da kulawarsa, da jinsa, da ganinsa. Wanda ita ce shine alqurbul khas. Akwai alqurbul am, akwai alqurbul khas, akwai kusanci na gaba ɗaya. Ubangiji yana tare da kowa da iliminsa, ya san duk abin da mutum yake yi, wanda shi da Ubangiji yake faɗa: wala qad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa al-mutalaqqiyan 'an al-yamin wa 'an al-shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kaga Ubangiji yake cewa mun halicci mutum, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, mun san abin da ransa ke sakawa, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, kuma mu muka fi kusa da shi sama da jijiyar wuyansa, jijiyar da take wuyansa, mu muka fi kusa da shi sama da wannan. A nan Ubangiji ya yi amfani da zamirin jam, wa nahnu, mu muka fi sa, ya fi kusa da shi da jinsa da ganinsa da kuma mala'ikunsa da suke tare da shi suna rubuta abin da yake yi. Shi yasa Ubangiji sai ya fassara wannan, ya kawo zarf wanda yake nuna fassara ga wannan qurbi din, yace iz yatalaqqal mutalaqqiyan, sai ya yi ishara zuwa ga mala'ikun da suke tare da shi. Wannan shine qurbin Ubangiji da yake faɗa a nan, wa nahnu aqrabu ilai. Don haka dukkan ɗan adam Ubangiji yana da wannan qurbin da shi. Mala'ikun Ubangiji suna tare da shi, suna rubuta abin da duk mutum yake aikatawa, alkhairi ne ko sharri. Ubangiji ya aje mala'ikun da suke rubuta wannan. Iz yatalaqqa almutalaqqiyan 'an al-yamin wa 'an al-shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu magana da zai furta face a tare da shi akwai wanda suke a halarce, sannan kuma wanda yake a halarce, sannan kuma yana sa ido. Raqibun mai sa ido, atid kuma wanda yake halarce, wanda baya rabuwa da shi ko da yaushe. To wannan shine alqurbul am. Akwai alqurbul khas, kusanci na musamman, kusancin da Ubangiji yake yi ga bawansa na ya taimaka masa, ya kiyaye shi, ya agaza masa, ya bashi nasara a cikin al'amuransa. Wannan alqurbul khas ne, ba kowa yake samun wannan ba sai wanda yake mumini. Shine wanda Ubangiji ya faɗa: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'a falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kaga Ubangiji ce idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina sun tambaye ka game da ni, fa inni qarib, to kusa nake. Anan kusancin ba irin wancan kusancin ba ne na kowa da kowa, a'a, kusanci ne na musamman. Ujibu da'watad da'i idza da'an, saboda haka lokacin da zaka kira shi zai ansa maka wannan addu'a din. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ma taqarraba abdu ila Allah subhanahu wa ta'ala bi shay'in ahabba ilayhi mimma iftarada alayhi. Ko cikin hadisul kursi: ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai kusance ni da wani abu ba kamar abin da na ainihin farlanta masa. Mutum yayi aikin ibada a lokacin ya fi kusa da Ubangiji sama da kowane lokaci, lokacin da yake aikin ibada. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake cewa: wasjud waqtarib, kayi sujjada ka ƙara samun kusancin Ubangijinka. Aqrabu ma yakunu al-'abdu ila rabbih wa huwa sajid. Lokacin da bawa ya fi kusa da ubangijinsa cikin lokacin da yake cikin sujjada. Kaga wannan qurbi ne khas. Lokacin da mutum yake cikin sujjada, a wannan lokaci ruhinsa yakan zama, ruhinsa takan zama safiya, ta zama a tace take, ba ta gurbatuwa da wani abu. Allah kawai shine a tunaninsa, shine a gabansa. To kuma ruhin mutum wani abu ne da Ubangiji ke ɗaukaka shi. To a wani lokacin sai ya samu kusanci Da ubangijinsa. Idza taqarraba ilayya abdi shibran taqarrabtu ilayhi ba'an, in taqarraba ilayya ba'an taqarrabtu ilayhi, idza taqarraba ilayya abdi shibran taqarrabtu ilayhi zira'an, in taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, fa idza atani yamshi ataituhu harwalatan. Wato lokacin da bawa na zai kusance ni, wato zira'i abin nan ɗani ɗaya, ni kuma zan kusance shi da zira'i guda ɗaya. Wato ɗani ɗaya shine haka, ban san me za mu kira shi ba. Eh, shi ne ɗani. Eh, to wannan yaran ka ne, ban gane me kace ba. Yawa, zira'i ɗaya kuma shine kamu ɗaya, ɗani ɗaya kamu ɗaya. To lokacin da uba bawa zai kusanci Ubangiji da zira'i da ɗani ɗaya, Ubangiji zai kusance shi da kamu ɗaya. Lokacin da zai kusance shi da kamu, Ubangiji zai kusance shi da ba'i ɗaya. Ba'i shine gaba guda. Sannan lokacin da zaka zo wa Ubangiji kana tafiya, Ubangiji zai zo maka yana sassarfa. Kaga ana duk ana nuna yadda zaka kusanci Ubangiji da aiki, Ubangiji zai kusance ka. Domin wani abun kakan kusance shi, kakan zama ka kusance shi yayin da kai kake motsi, ko da shi yana guri guda. Duk lokacin da ka motsa, ƙara kusa kake da shi. In kuma shi zai motsa, kai ka motsa, to za ku kuma kusanci juna sama da haka. To Ubangiji ya faɗi a hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Ubangiji yadno ila ibadihi ashiyata Arafa yubahi bihim mala'ika. A yammacin ranar Arafa Ubangiji yana matsowa kusa da bayansa, yana alfahari da mala'iku da waɗannan bayan nasa, ce ga bayina nan sun zo, sun bar garinsu, sun fito daga uwa duniya, ba abin da ya kawo su sai neman yarda ta. To kaga wannan shi ma dunu ne, ƙurbi ne wanda yake khas, ba kowa da kowa yake samun shi ba, sai wanda yake cikin wannan ibada din. To duk wannan ƙurbi din baya kore uluwul lahi, baya kore ɗaukakar Ubangiji bisa ga al'arshinsa. Domin duk lokacin da zaka ga cewa to in ya kusance mu sannan kuma ya daidaita, ya za a iya daidaita kuma ya kusance mu? Wannan ba za ka yi haka ba sai ka kwatanta sifar Ubangiji da irin sifarka. Sai ka kasanta sifar Ubangiji da taka. In ka kwatanta ta da taka kai mahaluki, to sai ka ga abin ai ba zai yiwu ba. Amma in za ka ɗauka wannan sifa ce ta Allah, sifar Ubangiji ba ta da, ba ka iya yi mata kaifiya kai a matsayinka na bawa. To lokacin duk da ka tsarkake Ubangiji, to ba za ka kore masa siffar da ya sifanta kansa da shi ba. In ka ga mutum ya kore wa Allah siffarsa, to sai da ya kwatanta Ubangiji da kansa, sannan sai ya ƙoƙarin kuma ya wanke shi. Amma in daman zuciyarka ka riga ka wanke Ubangiji, to ba za ka kore masa siffarsa ba. An gane ko? Shi yasa ake cewa duk mu'attili, kullu mu'attil mushabbih. Duk wanda zai kore wa Allah sifarsa, to sai da ya kwatanta Allah da halittarsa shi, sai ya ga ah, to ai yanzu kuma na rage wa Ubangiji, to bara in wanke shi kuma, sai ya ce to a rushe sifar. Amma wanda yake isbati tare da tanzihi, ba ma ya kawo kwatance tsakanin Ubangiji da bawansa. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya mana a hadisi sahihi, yana nan cikin littattafan musulmi, daga cikin sahihaini, Muwatta Malik da sauransu, yanzilu rabbuna ila sama'id dunya fi thuluth al-akhir min al-layl. Yanzilu rabbuna, sai wani ya ce to in ka ce haka, to ai yanzu mu a thuluth al-akhir nan ba daidai yake da ƙasa kaza ba, ba daidai yake da Saudiya ba, ba daidai yake da Malaysia ba, to kenan yaya ashe kullun cikin koyaushe ma cikin saukar yake kawai, ba ma ya zama al'arshin da kuka ce ya daidaita. Kaga bai yi wannan ba sai da ya kwatanta Ubangiji da irin shi sifarsa. Inda ya ɗauki Ubangiji laisa ka mithlihi shay'un, to ba zai kawo wannan a kwakwalwarsa ba. Saboda haka kwakwalwar Ahlus sunna har kullum ƙwaƙwalwa ce take a tsaftace, don haka ba ta kawo wata shubuha da tashbihi na Ubangiji bare ta buƙaci ta'dili. Don haka Ubangiji ya sifanta kansa da sifofi, shi ya san kansa sama da mu. A antum a'lamu amillah? Ubangiji shi ya san kansa sama da yadda muka san shi, shi yake ba mu labarin kansa. To kuma sai ya sifanta kansa da wasu sifofi da yaren Larabci wanda duk balarabin da ya karanta Larabci ga ma'anar da yake fahimta. Sai wani ya zo ce a'a, shi yana ga sifofin nan in aka ɗauke su a zahirin su za a halaka.
Har ta kai wani ma ya ce ai in ka ɗauki Alƙur'ani kai aiki da zahirinsa to za ka kafirta. Ya Ubangiji da ya saukar da Alƙur'ani don ya zama shiriya kuma ya zama wata tsotsuwa ce, wata madafa ce ta shiga kafirci. Kaga wannan magana ta yi muni ƙwarai da gaske. Magana da Sawi ya faɗa magana ce mai muni ƙwarai da gaske. Saboda haka wannan magana ba magana ba ce komin girman mutumin da zai faɗe ta da za a ɗauke ta a matsayin magana har da za a ce al'akhdhu bi zawahir alqur'ani min usulil kufri, ce wai ka riƙe zahirin alqur'ani yana daga cikin shika-shikan kafirci. Ba ma wai kafircin ba, a cikin shika-shikan kafirci. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwa. Ko yaushe alqur'ani kama hannunka yake zuwa ga hanyar da take shiriya, ba hanya da take ta kafirci ba. Saboda haka qurbin Ubangiji iri biyu ne, akwai alqurbul am, akwai alqurbul khas. Kuma alqurbin sa babu wani wanda ya taba cewa Ubangiji yana kusantar bayansa da zatinsa. Babu waɗanda suka faɗi wannan sai Jahamiya, sai Jahamiya mabiya Jaham ibn Safwan ko Asha'ira da muke ta magana ake ta cewa aqidarsu aqidarsu, ko su ba su faɗi haka ba. Asha'ira duk inda qurbi ya zo suna fassara shi da qurbul ilm. Ka je ka duba littafan Asha'ira duk ka gani, asatilul Asha'ira irin su Razi, jima-jimai a cikin ash'ariyancin, wanda har ana ganin su a cikin ash'ariyancin ma masu iya kafa wa kansu mazhaba mai zaman kanta ne, irin yadda suka cika suka tumbatsa a cikin sha'anin ash'ariyanci. Razi ya kai wannan, rayuwarsa duk ya ba da ita akan wannan harkar bincike akan ilmul kalam, yaya za a yi isbatu sani'i, haka duk akan wannan. Har ma wata rana a Naisabur ne ko a Khurasan, na manta, amma ina jin a Naisabur ne, ya zo wucewa sai aka ce ma wata tsohuwa, aka ce kin ga malamin can? Ta ce eh. Ce yana da dalili 1000 akan akwai Allah. Ana nuna mata shi don a nuna mata matsayinsa, ko yana da dalilai guda 1000 wanda suke nuna akwai Allah. Sai tsohuwan nan cewa ta ba dan yana da shakka 1000 ba, ba zai buƙaci dalili 1000. Shakka 1000 zai nemi warware ta da dalili 1000. Saboda isbatu sani'i ba shine manzanni suka zo da shi ba. Manzanni ba su zo don su gaya wa al'umma su cewa akwai Allah ba. Duk fitira ta san akwai Allah. Abinda suke so su tabbatar musu tauhidul uluhiyya, cewa a bauta masa shi kadai. An gane ko? Kamar yadda a jiya muka faɗa da kuma yanzu da muke karanta kissar Annabi Hud. Ya qaumi, abinda ya fara ce musu i'budullah, bai ce musu akwai Allah din ba, sai ce ku bauta wa Allah, sun san akwai Allah. Sai ya musu hujja ma da tauhidin rububiyyar da ba sa musunsa. Huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Ashe kaga annabawa ba sun zo ba ne da isbatu sani'i su tabbatar akwai wanda ya duniya, a'a sun zo ne li isbati uluhiyyati Allah subhanahu wa ta'ala, li isbati tauhidil ibada, sun zo su tabbatar da tauhidi na ibada. To ko Razi wanda shi ya kai matuƙa wajen wannan, duk da cewa daga ƙarshe ya dawo ya yi ta nadama, ya ce ya ɓata rayuwarsa. Yana da wani littafi sunan shi Aqsamul Lazzat, a ciki yake cewa ya ɓata rayuwarsa, bai amfani komai ba, bai amfani da komai ba sai kila wa ƙala. Shi da ya tsaya a cikin Alƙur'ani ya ga Alƙur'ani akwai inda aka isbati, akwai inda aka yi nafi, laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Da ya tsaya iya nan duk da ya ishe shi, amma ya tafi yana ta wasu kwakule kwakule da zakule zakule, wanda ya ce ya bata rayuwarsa, ya bata rayuwarsa ƙwarai da gaske. To ko su ba sa cewa qurbin Ubangiji qurbi ne na zati, Jahmiya kawai suke faɗa. Su kuma Jahmiya ba sa hujja da maganganun annabawa gaba ɗaya. Za ka samu sauran 'yan bida'a duk tawa'if na ahlul bid'a abinda suke yi shine su yi tawili. Za su ɗau aya su yi hujja da ita, amma tawilinta za su yi. Su Jahmiya kwata-kwata ma wannan baya gabansu. Su abinda annabawa suka zo da shi ba hujja ba ne a gunsu. To saboda jahilci a ƙasar nan sai ya kasance ba ma aƙidar ash'ariyancin ake koyarwa, su ake a koma da mu aƙidar Jahmiya, wanda duk ƙungiyoyi da na bid'a din da wanda ba na bid'a din ba sun yaƙi Jahmiya. Jahmiya su kaɗai ne masu cewa Allah yana ko'ina, amma Asha'ira ba sa tabbatarwa da Allah hayyiz, ba sa tabbatarwa da Allah makan. Shi Asha'ira abin da suke cewa da sauran ƙungiyoyi na abin nan, Allah baya sama, baya ƙasa, baya ciki, baya waje, baya haɗe, baya rabe. Kaga babu kenan. A ce la dakhil al'alam wala kharijahu, la muttasilan bihi wala ba'inan anhu, la yamin wala shimal, wala tahat wala fawq. Kaga in aka ce ka sifanta babu, aka ce dan Allah yi min definition din babu, ka ce abin da baya ƙasa, baya sama, baya ciki, baya waje, baya haɗe, baya rabe, baya gabas, baya yamma, baya kudu, baya arewa, ka ce kai, amma wannan ka iya tsarawa, ka iya tsara magana, ai wannan babu kenan. To su irin wannan suke yi wacce Ubangiji ba a cewa yana ko ina. To amma yanzu saboda sai ka ga mutum yana takama wai shi al'ashari, amma kuma yana cewa Ubangiji yana ko ina, wanda duk littafan asha'ira ba sa faɗar haka. Su da suke ya karma aqidar da ta ce ar-rahmanu alal arshi sawa, kuma ya zo ya ce yana ko ina, ba sa faɗar wannan. Jahmiya suke faɗar wannan, wanda kuma magana ce mai nuni mai muni, domin lawazim ɗinta ba su da kyau. Domin a ina ɗin nan da kace ka ce ba za a yi masa guri ba, amma ka ce yana nan, nan inda ka nuna menene shi? Ba guri ba ne. To kaga ka kore wa Ubangiji abin da ya tabbatar wa kansa, kuma ka tabbatar masa da abin da bai tabbatar wa kansa ba. Kaga tanakudi ya kare a nan. Saboda haka inna rabbi qarib ba wai yana nufin kuna akwai alhululiyya. Su kuma alhululiyya su ne masu cewa Ubangiji yana haɗewa da bawansa, ya sauko su haɗe. Alhululiyya yana sauka a jikin bawansa. Akwai al-ittihadiyya su ma wanda suke cewa Ubangiji da komai ka gani kawai Ubangiji ne, komai ka gani mazahir ne na Ubangiji, ma haka babu abin da za ka gani ba Allah ba. Waɗannan su ne al-ittihadiyya. To duk waɗannan aƙidoji sun shiga cikin kuma sufanci. Su kuma ba ta ɓangaren ash'ariyanci suka shigo ba, su kuma ta ɓangaren ta ƙofar sufanci suka shigo. Har irin su Ibn al-Arabi, irin su Ibn al-Farid, irin su Ibn Sab'in, irin su Sadruddin al-Qunawi, duk abin da suka yi, irin su Afifu Tilmisani, abin da suka yi ta koyarwa su kuma a rayuwarsu kenan. Kuma ana ɗaukar su manyan waliyai, cewa su waliyai ne. Kaga wanda kuma wannan ba walittaka bace ka ce kowa zai iya zama Allah. Wannan shine tsabar ittihadiyanci, ce Ubangiji ya wannan duk abin da muke gani mazahir ne nashi, shine guda ɗaya, wannan ita ce haƙiƙa, wannan ita ce haƙiƙa guda ɗaya, abin da duk ba wannan ba to abin nan shi yasa ce la ilaha illa ana. Wai da farko tauhidin awam shine la ilaha illa huwa, illa huwa. In kana cewa huwa to kai baka kai ko ina ba a tauhidi. To in ka dan fara matsowa kusa sai ka fara la ilaha illa anta, to ka fara ganin shi kenan. To in ka cika ka isa ka kai tashar inda ake so a kai, to sai ka ce la ilaha illa ana. To wai ka zo tauhidi na tauhidul khawas, khassatul khassa. Kaga wannan bata ne, bai kamata a ɗauki wannan a matsayin addini ba. Kuma duk bai karantar da wannan a littattafansa ya kamata a yaƙi wannan aƙida ɗin. Komai matsayinsa, ba wai za a dubi girman matsayinsa ba ko a ce malami, a'a, in dai har zai koyar da wannan cewa wani zai iya zama Allah banda Allah, to babu shakka wannan abu ne da annaba gaba ɗaya suka yaƙe shi. Qalu
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
Na'am. Qalu sai suka ce ya Salihu, ya kai Salihu, qad kunta fina marjuwan qabla hadha, kai ka kasance wanda muke maka kyakkyawan fata a cikin mu gabanin haka. Atanhana, yanzu kai ne kake hana mu an na'budu ma ya'budu aba'una, mu bautawa abin da iyayenmu suke bautawa. Wa innana lafi shakkin mimma tad'una ilayhi murib, lalle mu tabbaci haƙiƙa muna cikin shakka cikin abin da kake kiran mu zuwa gare shi, shakka mai zurfi. Kaga maimakon su ji maganar da ya gaya musu sai suka mayar masa magana. Kuma wannan maganar da suke yi masa tana nuna cewa Salihu ɗin nan a cikinsu sun yaba da halinsa, sun yaba da hankalinsa, sun yaba da matsayinsa.
Suna ma tsammanin nan gaba zai zama ɗaya daga cikin dattijan gari, manyan gari da za su shugabanci ƙabilar Samudawa, saboda hankalinsa da ake gani. Don haka sai suka ce, ya Salihu, qad kunta fina marjuwan qabla hadha. A da ka kasance mutumin da muke maka kyakkyawan fata qabla hadha, kafin wannan maganganun da kake yi. Da can muna maka kyakkyawan fata. Kaga wanda ya nuna kenan da farko sun yadda mutumin kirki ne, kamar yadda Qurayshawa suka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul amin ne. Amma da ya ce a bautawa Allah sai kuma zama, wato sai ya zama abun fada, sai ya zama abin rigima da shi. A da can an ce da shi as-sadiqul amin, amma da ya ce a bauta Allah sai ya zama makaryaci, sai ya zama boka, sai ya zama mawaki, sai ya zama mara hankali. To haka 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 wato jahiliya take ko da yaushe. Wato ido rufewa yake gaba ɗaya, basira ta toshe. Kuma ku kula da yadda suka bashi ansa. Qad kunta fina marjuwan qabla hadha atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una. Kaga in ka kula da ansar da mutanen Annabi Nuhu suka bashi, ansa ce mai tsauri. In ka zo ka duba ansar da mutanen Annabi Hudu suka gaya masa, sai ka ga mai tsauri ce, amma bata kai ta mutanen Annabi Nuhu ba. In ka zo ta mutanen Annabi Salihu, sai ka ga ta ƙara yin sauƙi kuma. Haka ne? Annabi Nuhu kaga har cewa suka wa inna lanaraka fi dalalin mubin, muna ganin ka cikin bata wanda yake mabayyani. Suna ganin shi mahaukaci, batacce. A mutanen Annabi Hud sai suka ce wa inna lanaraka fi safaha, muna ganin ka kana da wauta. Su kuma waɗannan da suka tashi suka kad kunta fina marjuwan qabla hadha. Kun ga lahajar tana sauka. Wannan shi yake nuna maka wato kullum abubuwa ana ci gaba da bayyana su, kuma tsananin gaba da abin kuma yana raguwa, kwakwalwar mutane na ƙara faɗi, ko ana fara ganin cewa ya kamata kuma a rage tsatsaurar kausasa harshe lokacin da ake sauraron abokin husuma ko wanda ake ga an saba da shi. Farko Annabi Nuhu shine farkon manzo, kaga lokacin ba a saba aiko da manzo, shi da aka fara, sannan Hudu ya zo daga baya, sannan wannan Annabi Salihu ya zo. Kaga duniya kuma ta dan fara sabawa da cewa ana aiko da mutane kuma suna gargaɗi. To haka nan duk inda ka je, in ilimi ya yi faɗi, ya yi yawa a ƙasar, to za ka samu lahaja ta tattaunawa ba ta da kaushi. Ba za ka damu ba dan wani ya ce abin nan da kake ba daidai ba ne, ya soki abin da kake yi. Kawai ƙoƙarin kai ma da za ka yi ka fito ka kare na abin da kake yi, ka ce ni kuma abin da nake ina da hujja, ga hujja ta, a duba littafi na kaza, a duba kaza, a duba. Kaga ƙwaƙwalwa ta fara buɗewa. Amma in ka fara jin ana cewa a hana wani, a kai ma wani hari, a daki wani, a rushe masa masallaci, a rushe masa makaranta, a kashe shi, to alamar cewa kwakwalwar a toshe take, ya kamata sai an yi ta aiki har kwakwalwar ta fara buɗewa. To kun ga lahajar su sai ta yi sassauci, suka ce qad kunta fina marjuwan qabla hadha, mu da muna maka kyakkyawan fata gabanin kai wannan magana. Atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una, yanzu ka hana mu mu bautawa abin da iyayenmu suke bautawa. Kaga kenan tsabar taqalidi kenan ko? Wato a riƙe kawai abin da ake kai na gargajiya, ba wai maganar tunanin hujja ake ba. Sunan ba maganar wai ya su kawo masa hujja bai gamsu, a'a, tunda dai iyayensu a kai suka tashi, to su ma ya kamata ya basu. Har ma wai suna mamaki, dan usulobin nasu na mamaki ne. Atanhana, yanzu sai ka hana mu, wato abin babba ne ba ka zo ka ce abin da iyayenmu, kamar yadda Qurayshawa suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.